أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa, suna tambayan fassara mafarkin watan matattu, kaga suna cikin bushara, suna cikin farin ciki da annashuwa. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiro, mujalladi na 2, shafi na 418, a babi na 16, babi da yake magana akan mutuwa da matattu da maƙabartu da likkafanai da abin da yake saduwa akan wa'innan abubuwa ɗin kamar na kuka da sauransu. Yake cewa duk wanda ya ga matattu suna cikin farin ciki da hali mai kyau, suna cikin annashuwa, to lallai suna gidan gaskiya, mai yiwuwa rayukansu suna cikin aljanna. Amma idan ka gansu ba tare da farin ciki ba, ko kuma gansu suna masu yanƙwame huska, yana nuna cewa akwai mummunan hali da suke ciki a wajen Allah. Saboda faɗa Annabi alaihi salatu wassalam, ya isu ga ɗayanku a yi mai wa'azi a cikin mafarkinsa. Duk wanda ya ga wani wanda ya sani a cikin mafarki ya ba shi labari, ya cewa ai wane ba za ka mutu ba har abada, to lallai yana nuna kashe mutum za a yi da wuri, za a ga an kashe mutum, zai zama ya samu shahada kenan. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.